محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 8 ko ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan 5, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi 63 qissa, wato min nihayatul zalimin, wanda ake magana akan ƙarshen azzalumai, kissoshi guda 63. Yau za mu tashi akan kissa ta uku, shine Kan'an bin Nuh ibn al-Aq. Shi wannan, wato shi Kan'an, kamar yadda in ba manta ba cikin Ramadan mun yi magana cikin tafsiri akan ‘ya'yan Nuh alaihi salatu wassalam guda huɗu ne waɗanda aka wannan da su. Shi wannan Kan'an shi ne wanda bai musulunta ba kwata-kwata, shi munafiki ne. Yana tare da babansa amma ba sa tare a fili, suna tare amma a zuci ba sa tare. Munafik. Shi yasa aka lissafa shi shine lamba ta uku a cikin azzaluman da duniya ta gani, domin ba abin da ya kai a ce mutum yau baban shi annabi ne, ɗaya daga cikin manyan annabawa, amma shi bai tare da shi. Kuma a fili ya nuna masa suna tare, amma a abun nan a batini ba sa tare kwata-kwata, sai dai ya rusa. Da kuma matar shi, ita ma matan ba a tare da ita, ga ta a zahiri ana tare amma a batini ba a tare kwata-kwata. Wannan shi ya fi ciwo akan wanda zai fito a zahiri kuna tare amma a batini kawai kun raba hanya. Wannan shi ya fi muni, domin wanda ya fito ya ƙi a farko kana ganin zahiri, ai ka san yadda za ka zauna da shi. Amma babban muni yau a yi mutum ya zama munafik. Shi yasa za ku gani cikin magabatan nan kuma in Allah ya mana tsawon rai, muna so mu zo mu karanta littafi wanda zai magana akan alamomin munafukai. Kuma abu ne wanda yake muhimmi da aka yi magana ciki har cewa aka yi duk mutumin da ya zo bai jin tsoron munafuci ko bai jin ya zama tsoron ya zama munafuki, ya riga ya zama munafukin ne kawai. Amma duk wanda ya san menene munafuci to yana tsoro. Abdullahi bin Abi Mulaika ɗaya ne daga cikin sakatarorin wahayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa yayi ya samu jigajigan sahabbai rayayyu, ya san su guda wajen 30, ya ce amma kowa yana tsoron kada ya zama munafiki. Kuma ya fara lissafowa ciki har da jigajigai, tun da har da Amirul Mu'minin na Umar bin Al-Khattab. To kaga shi wannan babban masiba ce. To saboda haka wannan dan haka yayi, ita ma matan haka ta yi, suka ƙi yin imani. Saboda haka abun nan ne. Don haka waɗannan abubuwan ya kamata mutum ya lura da su ne. Ba ana kawo waɗannan kissoshi ba ne don mu ji daɗin labarin kawai. Ana ba mu labari ne don mu samu wa'azi, mu samu gargaɗi. Ga fa abin da al'ummomin nan suka yi tun farko, kuma ga musibar da suka samu. Shi yau kun ga duk duniyan nan idan ana maganan kafirai masu muni da munafuci, da an faɗi wannan shine namba na farko, Kan'an ibn Nuh. To ku duba wannan abun. Kuma Allah cikin ikonsa, cikin 'ya'yan kuma guda uku su kuma suka bi baban. Aka samu wannan da ake ce ma Ham da Sam da Yafith, su kuma suka yi imani. Wannan ya zama uban Larabawa, wannan ya zama uban sauran ƙabiloli har da mu a ciki. Aka samu Yafith, shi kuma aka ce shine uban Yajuju wa Majuju. Waɗannan Yajuju wa Majuju ɗin 'ya'yan Yafith ne, su ma 'ya'yan Adam ne, kuma asalin su jikokin Nuhu ne alaihi salatu wassalam. Amma fa ba su da, ba mu ma so mu haɗu da su, dan haɗuwa da su musiba ne. Gashi asalin mu ɗaya, amma Allah ya bambance su. Shi yasa ko yanzu za ka ga mutane ga kunan iri ɗaya, tushe ɗaya, amma ko a cikin gidanka wani mai sauƙi ne, wani ko ba yadda ka san dutse haka yake. To haka abin yake. Yana da kyau ku riƙa karanta wasu littattafai da kanku, kamar yadda wancan malamin ya Istamta bi Hayatika, littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Idan mutum yana ɗaukar shi yana karanta, zai ga abubuwan ban mamaki a cikin rayuwa. Ya ce asalin mutane yadda ka san ƙasan nan, in ka tafi wani wuri ka ji dutse, wata ka ji ta tsandori, wata ka ga ko ruwa ne sai dai bi ta sama kawai wanke ta.
Wata ko da an zuba mata ruwa sai ta sha, sai kaga ta fitar da tsiro, ta yi ciyawa, ta yi kyau, ta yi fes. Haka mutane suke, domin irin wannan ƙasan aka ɗebo aka yamutsa aka yi su. Wanda ya bi wajen tsandorin nan ya bi dutse ya shiga uku. Wanda ya bi cikin marmara, ya bi cikin ruwa inda baya riƙe ruwa kwata-kwata, to shi bai riƙe alkhairi. Duk yadda za ka yi da shi wajen alkhairi ba zai bi ba, ba zai ansa ba, ba zai ji ba, kuma ba zai yi ba. Haka yake, saboda ƙasar halittar shi, shi can take ta karkata kawai. Tsandorin nan badda ba ta riƙe ruwa fako, da an yi ruwa aka gama, in ka zo wurin sai ka shimfiɗa ka kwanta, saboda ba ta riƙe ruwa kwata-kwata, ba alkhairi tare da shi. So da haka mu kiyaye irin waɗannan abubuwan mu riƙa yi, kuma ana canzawa. Ƙasar tsandorin nan idan aka dinga zuba mata ruwa abadan sarmadi, wata rana za ka ga wani wurin ya yi toho. Haka ne ko? Sai ga wani wurin na toho. Na? Ban ji ba. Ƙaiƙayinsu su ai ta zuwa ana ƙona shi samanta, sai ta zama, sai zama taki, sai ta yi rai. To kun gani ma kuma kun ba mu wani ilimi. Idan aka ɗauko ƙaiƙayin gero aka ta zuba ana suka wurin, sai tana shan ruwa, tana abin da ya zama taki taki, sai ta motso. To kun gani kenan, kun gani. To kaga yanzu dan adam, shi yasa nake gaya muku kullum ku lura da magana nan. Wallahi alazim ina gaya muku sarahatul qaul, gaskiya iya abin da nake fahimta nake gaya muku. Ku je makaranta, amma ba sai ka zo nan ba dole. Ina nuna muku ba dole ka zo nan ba, ka zaɓi duk inda ka ga dama ka riƙa zuwa kana karatu, ko kai ka riƙa karantarwa. Dan in kana karantarwa ka jawo aikin da fa dole sai ka yi karatun kai ma. To in kuma ba za ka karantar ba, to ka riƙa zuwa inda ake yi, ana yi da kai kana ji, inda ka ga gyara ma ka gyara, ai ta yi tare da kai, ai ta yi tare da kai, aka yi ta wannan tafiyan har mutuwa ta same ka kai. Amma fa ba ta ne sai ka zo nan ba, duk inda ka ga dama ka je, ya zama na iya rayuwarka dai kai dai kana nan kana bibiya kana neman gaskiya har mutuwa ta same ka. Ma wallahi mutum ya zauna ya zaman shi riƙa cewa wai abinci, wai shi abinci, kullun ya ce abinci, kullun ya ce abinci. Wallahi wata rana za a ɗora tukunye ƙarshen ta ma kai kuma baka ci ba, an kuma mutu ba a ce kuma a jira sai ka ci yau na yau a mutu ba. Ka mutu gashi nan an ɗora, kuma za su ci gaba da dafawa baka nan ɗin ma, ai ta ci baka nan. Wallahi wani ma har sai ya tuna tun da kai mayan abinci ne, idan aka san abin da kake ci sai wani ya fara loma, ya fara loma, ya ce oh hanna tuna da wane, yanzu da yana nan, da yana nan yana ta cin abincin nan, yana hamtoro, yana hamhamti, sannan kai kana ƙasa bai tuna da kai ba sai abinci. Shi yasa magabata sai su yi kuka su ce yau da can in ana maganan magabata sai a ce mutum ne mai yawan sallah, mutum ne mai yawan karatu, mutum ne mai yawan azumi, mutum ne mai yawan sadaka, mutum a lissafo a lissafo. Ya ce ya laitana mu ko yau sai dai a ce mutum ne mai yawan ban dariya, mutum ne mai yawan cin abinci, mutum ne mai yawan abin nan ba, mai yawan menene abin da ake cewa barkwan, barakallahu fik, mutum ne mai yawan barkwanci, ce mutum ne mai yawan barkwanci. Babu wani abu na alkhairi cikin waɗannan abin da aka lissafa ma mutum: cin abinci, yawan barkwanci, yawan iya hira, yawan ban dariya, yawan abu, babu ko duk ciki ku lissafa man wani ne na gaske. Haka ake lissafa mutanen mu yanzu. In aka kasa gane mutum sai a ce yana nan wani mai yawan barkwanci, yana nan wani mai cin abinci, duk da ya zo nan ya ce abinci, shi abin da ya sani kenan. To su kuma magabata kun ji, mai yawan karatun Ƙur'ani, mai yawan tilawa. Ku duba fa wani yana zagaye Ka'aba, yana ta zagayawa yana ɗawafi. Wani ya gan shi malami ne zaune da ɗalibansa, ya ce alhamdulillah, yau Allah ya haɗa mu da wani, gashi ne yana ɗawafi, baya mama kowa magana, ganin shi ma aiki ne, bari in tarbe shi in ji me zan samo mana yau na ilimi. Ya tashi ya bi shi yana ɗawafin nan, ya yi masa magana, ya ce ku dai ku yi aiki tukuru. Ya ce na yi saukan ƙur'ani so dubu nawa ne? 3,000 ko 4,000. Ya ce na soke ƙur'ani so 4,000, jiya sai na yi mafarki na ga matan aljanna suna gaya man suna maraba da ni, na kusa zuwa. Suka ce na yi sauka so 4,000, to na kai in ƙara yin 1,000 saboda in ƙara samun a ƙara gyara gida, a ƙara komi, in ƙara sadakinsu na biya, amma in ƙara yin sauka 1,000 saboda a ƙara gyara, a ƙara su ƙara daraja, saboda na kusa zuwa. Saboda haka ku dage, kowa ya ci gaba da dawafi.
Ya gama dawafi ya je ya ci gaba da karatu. Mu fa, in ka ga mutum ya yi mafarki, to sai ya damƙe hannu kawai, ya yi mafarkin naira. Ita ce mutane ke ganewa. Ku kalli wani abu da na lura da shi nan wurin. Ku yi haƙuri, munasaba ce. Da yawa nan mu muna sallah latti. Ran nan wani ya gaya man nan, ya zo nan shi na ban labari, ya ce ai ya taɓa shigowa nan cikin azumi, sai ya ga har ƙarfe 4 ta yi, har ƙarfe 4 ta wuce, mu ba mu sallar la'asar ba. Shi kuma ya san akwai wasu can da yake da suke jiran shi kawai, shi yasa sai ya sauri ya fita kawai, shi ya tafi shi ya ga ƙarfe 4 ba yi sallah ba, ina wace irin sallah ce wannan? Kaga da ya tafi, su nawa za su yi ta? Shi ɗaya zai je abin shi ko? To amma da ya san yanzu kuɗi za a ba da, kana ganin saboda wasu na jiran shi can wurin zai bari ya ƙi ansa? Ko za a ba da miliyan 27 shi ya bari ya tafi can saboda ana jiran shi ya je can ya anshi ɗaya? Ku riƙa wannan waɗannan abubuwan. To sannan kuma wasu yanzu sukan zo, mu ba ma sallah da wuri, kuma muna da dalilanmu. In mutum ya yi mai, ya yi mai, in bai mai ba shikenan. Amma wasu za su yi sallar jam'i daga wani wuri yanzu, kamar yanzu da aka yi ruwan nan, haka ne ko? To idan aka zo na aka zo za a yi sallar isha'i, ana gama karatu sai su tashi tafiyar su. In ka tambaye su sai su ce ma saboda sun yo jam'i. To kaddara ko can masallacin da ka yi jam'in cewa aka yi, in ka zauna masallacin har isha'in ta ƙara dawowa, ka tashi ka sake isha'in shi ya fi. To yaya ka zo wani wuri za a yi sallar isha'in, dan ka yi waccan kawai sai ka fita kai tafiyar ka? Kuma mafi aksariyan mutane idan dai jam'i suka yi magariba da isha'i, zai wahala ka ga wani ya tashi ya yi nafila. Ba da an gama kawai tafiya kowa yake ba. To yanzu ka zo ga wurin da aka yi za a yi isha'i, kana zaune wurin sai ka tafi. Kamata ya ka zauna yanzu a isha'in nan da kai, sai kai ma Allah tafwid. Allah, cikin biyun nan da ne zaɓi ɗaya wadda tafi, sannan ɗaya kuma ta zama man nafila, na ƙara samun wata garaɓasa, wata dama na samu yanzu. Amma mu ba ma amfani da dama in dai ta wurin Allah ce, amma dama in dai ta duniya ce muna son ta. Yanzu ka je ka tara ana rabon miliyan biyu biyu, aka ƙara dawa za a raba wani wuri, aka ce ko wanda ya samu ya shigo ya ansa. Monita, sai mutum ya ce shi tun da ya anshi biyun. To ku fa'una irin waɗannan misalan. Wato ni dai abin da nake kallo, fatar da muke, Allah, Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka, ya Allah ka taimake mu mu san ka kafin mu mutu. Wallahi ba mu san Allah ba. Na ga muku gaskiyar magana, ba mu san Allah ba. Domin in mun yadda an ce mana duk sadda kai sujada ka samu ƙarin kusanci zuwa ga Allah, akwai sujadar da za ka yi ka ji ta isa? Ba dan dai kana ɗabi'a ta ɗan adam ba ne kawai wani lokaci jikin zai gaji, amma menene dalilin da zai sa ka gaji da abun da zai kai ka kusa da Allah? Kun gane abin da nake so in ce? To ka yo sallar ka wani wuri, ka zo za a ƙara, kuma an ce ma wancan rukusa fa aka yi, ga wannan ita daidai lokacin ta ne sadda ake magana, wancan sauƙi aka yi, aka yi ma afuwa ka iya yi. Yanzu sai ka samu wadda daman lokacin da ita ko ita ce mafificiya. To me yasa zaka ce kai tafiyar ka? Sai ka tsaya ka ƙara yi. In ka ƙare kai fata Allah ya sa a samu. In kana masallaci kai nafila raka'a biyu, sai kawai Allah ya taimake ka liman ya makara, me ya kamata ka yi? Ka tashi ka ƙaro. To amma sai ka zauna kai ta masifa, kai ta faɗa, kai ta faɗa, ka ce kai ƙarfe 1 ta yi liman ɗin bai zo. Maimakon wani shi ko nafilan ma bai ba, biyun ma bai yi ba, amma shi da abin da yake nuna ƙarfe 1 dai ta yi, tunda liman bai zo ba a sa wani yayi. Maimakon yayi murna, alhamdulillah na riga liman, ina Allah Allah in zo in samu biyu, yanzu wani abu ya riƙe mana shi, yanzu bari in sauri in samu biyu kafin ya zo.
Har notice ake ba liman. Ba ga har notice ake ba a cikin allo a rubuta cewa idan ya wuce
Shikenan. Ai ba ka ji ma kwanaki da aka yi magana wasu suka ce kana jin liman din ya ja sallah, aka ce kan ya ƙara yi ba zai sani, ko kuma baka ji wani wurin ba ma su haɗuwa aka yi da mai gida da ɗan shi suka yi ma liman ɗin dukan tsiya. Na? Saboda ya ba a nan aka yi, ba ka nan ne lokacin. A nan aka yi maganan hadda wanda suka je da kotu, za a je kotu a je rigima saboda liman ya ja, amma aka ce ko a basa na manta. Cikin nan ne mai masallacin da shi da ɗan shi suka tashi suka yi ma liman ligis. Amma ko? Amma ya ja. An nan aka zo da maganar liman ya ja amma.
Da aka tashi kawai ka ja mana amma aka tashi aka bubbuge liman har da uba da ɗa, su ne masu masallaci suka bubbuge liman. Yan unguwa suka ga ba su yadda ba, aka ce a ɗauki abu zuwa kes, aka je kotu, aka za a je a fara rigima. Daga baya kuma suka ƙara dawa suka ce ai an dai sasanta, an ba liman haƙuri, ya haƙura. Shi liman ya haƙura, ya ci duka saboda ya ja amma a cikin masallaci fa ya jama'a, cikin masallaci. Yanzu ko ƙaramin yaro ne a ga kana kifa mai mari a cikin masallaci daidai ne? Ko miye ma ba gara ka kira shi ka nuna, balle liman a ce wai saboda liman ya ja amma mutane su tashi cikin masallaci ai ta bugun liman, mutane na tsaye na kallo. Haba ya jama'a, to sannan a ce wannan wani irin addini ne muke? Kai da Allah ya ba mu mafita kawai.
Malam, mu kaman ɓangaren ma'aikaci so yake overtime, a bashi overtime.
Na? Na? To kaji.
Yanzu rikicin ASUU so suke a ba su kuma bayan ka karɓi albashin ka samu visiting ka dinga zuwa gu da extra da suwaye waye ƙari.
To ma akwai wanda ya kai waɗannan son rai? Su waɗannan mutanen?
To misali, to amma
Ba sai dai kawai kada su ce kada mu yi magana abin da mu sani ba, ko karanci abin da kai ne ka zo kai fushi saboda ana so a sasanta da kai, ka ƙi aiki. Da ka ƙi aikin nan kuma kai wata 3 baka aikin nan, to in aka biya ka albashin kuma fa ka yi aikin? To in kana neman wani abu sai ka ƙi sauran aikin, ai sai kai ta aikin ku ta rigima ku kuna, amma kana ku ta rigima ku dai, amma dai ga abin da kuke nema, saboda wancan ɗin da kuke da shi na asali shi kuma ya tabbata naku ne. Ko kun an dawo za su maida? To ai wannan duk rikicin kawai dai kada mu shiga cikin abin da ba ruwan mu fita ma wajen karatun kawai shine. Amma dai ni abin da nake so mu lura, kowa ya san yadda za a yi kasan kanka. Afdalul ilmi dai ilmul hal, ko ilmun kasan kanka tukuna, ka san kai wane ne, ya za ka yi. To gashi nan yanzu shine kissa ta uku, wannan Kan'an. Amma dai gaskiyar magana ni dai na kalli kanmu, na kalle mu, ina jin tausayin mu, wallahi ina jin tausayin kaina kuma ina jin tausayin mu, dan yadda muka ɗauki Allah wallahi ba mu gane lahira ba. Ku duba nan za mu maimaita, na maimaita maganan nan miraran wa tikraran, cewa ranar lahira da za a ƙaddara fa mutum tun da maman shi ta haife shi da ya sauko duniya kafa goshin shi yayi a ƙasa yana sujada, bai taɓa ɗagawa ba har aka raya shi shekara 500, komi nashi ya zama fari ya rududduge, yana nan a ƙasan nan. Wallahi ranar tashin kiyama in ya ga masifar kiyama sai ya fashe da kuka, ya ɗauki ran ba zai tsira ba ma, shi ma kwata-kwata ba zai sha ba. To yaya mu? Mun tun ya yi zunubi, mun tashi mun yi zunubi, mun ci haram, mun gan shi, mun cakuɗa da shi, mun damalmale shi duk inda ba iyaka. Kawai dai an ba mu abun nan ne cewa mu taiwaita istighfari kawai don a goge mana. To amma istighfarin yayi kaɗan, tubar ta yi kaɗan, kuma muna ta ƙara lafto shi. Kuma sannan wai mutum wai har sai ya riƙa ganin wai shi akwai wani aiki da yayi kuma radda aka yi sa'a yayi daidai din, wai ya riƙa ganin wai ya isa. Kuma wanda suka fi mu yin daidai din dukkansu bayan in kai hashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuka saboda wannan lahiran har inda da inda yake sujada a wurin sallah. Ummul mu'minin ta ce yakan yi sallah yayi kuka yayi kuka har ya jiƙe wurin da yake sujada. A makabarta an gan shi yayi kuka yayi kuka har sai da gemun shi ya jiƙe, ya sauka ƙasa, ya jiƙe ƙasa. An karanta mai Qur'ani ya tuna da kiyama, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shay. Mai karanta mai ya ce da ya daga kai ya ce mai hasbuka hasbuka, ya ishe ka, ya ga gemun shi ya jike da hawaye, haƙƙin da hawaye. Ya yi kuka saboda wannan. A makabarta, a kabari ana sa mutum ya yi kuka ya jike ƙasa, ya kalli sahabbai ya ce ikhwani limisli hadha al-yawm fa a'iddu. Kun ga saboda wannan ranan wallahi ko ai tanaji. Shi fa yake ga ma mutane wannan. Ga sahabban sannan jigajigan da aka yi masu bishara da aljanna, kowa sai da ya mutu, sadda zai mutu ya bar gidan ne yana kuka saboda kallon abin da za a yi. Kuma an gaya masu yan aljanna ne, wani ba so ɗaya ma aka gaya mai ba. Ka kalli sayyidina Abubakar, bayan an tabbatar da shi cikin al'asharatul mubashirin bil janna, a zo wani wurin annabi ya ce ko ina in an faɗi aljanna ne ya ce shi da sayyidina Abubakar. Waɗanda suka taho bayan su ma in sun yi mafarki sun ga manzon Allah, duk wanda ya mafarkin ya ga manzon Allah a aljanna sai ya ce ya gan shi da shi da sayyidina Abubakar da Umar a cikin aljannan ma.
Haka ko Uthman bin Affan lokacin da zai bar duniya da ya mafarki cewa ya yi mafarki ya ga manzon Allah a cikin aljanna da shi da Abubakar a gefen damansa, Umar a gefen hagunsa. Ya ce, ya Uthman, ka yi haƙuri mutanen nan su kashe ka, ka zo ka sha ruwa da mu aljanna. To amma fa ku duba duk sanda za su bar gidan nan, kowa kuka ya ta yi ya bar gidan nan. Ku kalli Abu Huraira, ku kalli irin wahalar da ya sha akan daga addinin nan. Amma lokacin da zai mutu da khalifa ya zo gaishe shi, kawai yana cewa Allah ya baka lafiya, ya ce ba lafiya nake tunanin samu ba, so nake in haɗu da ƴan uwana yau, ina so in haɗu da ƴan uwana, sai dai kuma matsalan shine safarun tawilun wa zadi la yuballighuni, tafiya ce doguwa amma guzuri ba zai isa ba. To ku duba, ku kalli irin aikin da suka yi. To amma mu ba aikin, kuma muna rena abin da aka ce a yi don watakila ta dalilin shi Allah ya ji tausayin mu mu tsira. Kai ka ce mu shanu ne. Wallahi ku yi haƙuri da kalman, ku yi haƙuri da kalman. Mu maimaita, mu maimaita, amma sai ga mutane mun hamik, mutum kawai kaman ma bai damu ba, kaman bai damu da tafiyan nan fa dole ce, dole ne wallahi sai an yi ta, ko ana so ko ba a so. So da haka kawai maganinta ɗaukar kayan tafiyan shine kawai. Kowa kuma ya duba ya kalla, kowa shi ya fi kowa sanin kanshi. Amma dai ina ba mu shawara, wallahi mu san abin da ke gaban mu, mu dage. Ba a ce mana kada mu ci ba, kada mu sha ba, kada mu yi wani abu nan, amma fa mu san aikin da ke gaban mu. Aiki ne jajawur. Raka'a biyu ta nafila in ka sallata, ka sallace ta, in an je lahira ka ga abin da za a ba da sai ka fashe da kuka, ka yi gurin ina ma da ba biyu kai ba huɗu kai. In hudun kai sai ka yi gurin ina ma da ba huɗu kai ba shida kai ko takwas kai, daga nan kai ta tafiya. Kuma ka gaya mana raka'a biyun nan da za a ce ma mutum bayan ya riga ya shiga makabarta ya dawo duniya a bashi ya ci, a ce shi ke da duk duniya da abin da ke cikin duniya, akan ya ba da, a bashi dama, a bashi minti 5 ya dawo duniya saboda ya sallah raka'a biyu. Radda ya gane darajar ta, wallahi zai yadda ya ba da duk duniya da abin da ke cikin ta na a bashi dama ya sallah raka'a biyu. Amma yanzu mutum da hurhura za a yi sallama daga sallah a sallame, lokacin ana nafila ya fita ya tafe shi. Kai ka ce mutum bai san inda za a ba. Da hurhura, ka fara hurhura, amma baka nafila, baka jira a masallaci, baka zama gabani, baka zama baya. Munhamik, abinci ne baka wani iri ne baka ci ba a shekarunka har kai hurhura. Bayan ma wani ma har ka daina ci, an fara hana ka. Nan ba ta uku shine Kan'an bin Nuh ibn al-Ahq. Qala ta'ala, ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Aka ce ya Nuh, aka gaya ma Nuh alaihi salatu wassalam, an faro daga kusan ƙarshen isa ma ko tsakiyarta. Wannan ɗa baya daga cikin iyalinka, domin shi ya yi aiki ko aiki ne wanda yake ba shi da kyau, ya yi aiki mara kyau, bai imani ba. Suratu Hud aya ta 46. Labitha Nuhu alaihi salam fi qaumihi alfa sanatin illa 50 aman. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zauna cikin mutanen shi shekara 50,000. Shekara 50,000 ne kawai babu. Rannan a tafsiri sai da muka yi maganan su, aka ce ya yi shekara 250 kafin ma ya fara ce ma mutanen komi. Ya zo ya yi shekara 50,000 yana ta fama da su. Bayan an halaka su ya ƙara dawowa ya shekara 250,000. Idan ka haɗa kenan Annabi Nuhu a rayuwarsa ya yi shekara 450 a duniya. Amma ku kalla a ciki aka gaya mana cewa ran da ya zo mutuwa, mala'ikan mutuwa ya zo ya ce mashi, kai ne mafi karamci daga cikin annabawa, ka daɗe a duniya, kana daga cikin annabawan da Allah yake an san addu'a su. Ya kaga duniya? Tunda ka fi kowa daɗewa, ka yi shekara 450, ya ka ganta? Ya ce duniya ba komai ba ce. Yau da zai mutu ya ce ya ga duniyan nan kawai kaman gida ne mai ƙofa biyu, ya shiga ta wannan kofan ya bulle ta wancan kofan, shekara 50,000, 450. To yaya mu masu sittuna au saba'una? Kada mu bari wannan sittuna au saba'un ɗin nan mu ruɗu a ciki, domin sai ka shekara 84 da ƙari watanni wajen shida ma, sannan a wurin Allah, a lissafin Allah, ka ci awa ɗaya.
Ku ji, shekara 84 da watanni, sai mutum ya lashe su gaba ɗaya, sannan ya ci awa ɗaya a lissafin Allah. Saboda awa ɗaya mutum ya wulaƙanta rayuwar shi gaba ɗaya. Mutum nawa ne zai kai 80 da wani abu ne? Sittuna aw saba'un aka ce, 60 ko 70. Kalla man yujawizuha, masu ƙetare ta ‘yan kaɗan ne, sittuna aw saba'un ɗin. To wanda ya ƙetaren sai ya kai 84, ya ƙara 14 da watanni ko da rabi, sannan a lissafin Allah ya ci awa ɗaya. To saboda haka wannan, saboda haka Nuhu alaihi salatu wassalam ya zauna nan ay alfu sanatin illa 50 aman, yad'uhum ila ibadatillahi wahdahu wa tarki ma ya'buduna min al-asnam, akan su bauta ma Allah shi kadai, kada su hada shi da kowa, su bar duk abin da suke bauta mawa na gumaka. Walakinnahum asarru ala ibadatiha wastakbaru istikbaran, sai dai kawai sun doge akan wannan bauta, suka yi girman kai, iyakar girman kai. Wa kanu kullama da'ahum litarki ibadatiha, ya kasance duk sadda ya kira su akan su daina bautan waɗannan gumaka, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya hannuwansu a kunnensu su toshe, wastaghshaw thiyabahum, su kulle fuskansu da kayansu, su sa tufafinsu su rufe fuska, su toshe kunne su rufe fuska, saboda ma kar su ji kar su gan shi, ba su son gaskiya. Wa zalla yad'uhum, amma shi kuma bai bari ba, ya doge yana kiransu laila naharan, lailan wa naharan, yana kiransu dare da rana, sirran wa jahran, a ɓoye da bayyane. Ya bi wannan shi kadai, ya ware duk uslubin da kake tunanin na da'awa a yi ma mutum wai ta hanyar ya ji ko ya bi, an yi masa, a yayi wannan hanya. Domin wani zai iya cewa an mai a cikin mutane, to an keɓe shi shi kadai an masa, an bi shi gida. Wani zai ce da rana ne, to an je da daddare ma an sami a gida an mai, sadda ba kowa ma sai daga shi sai mai wazin. Falam yazidhum du'a'uhu illa firaran, ba abin da kiran nan nashi ya ƙara masa sai dai gudu kawai, ba su ji ba, ba jin gaskiya, ba su bi ba, ba su ji ba, ba su bi ba. Qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari ya ce bayan nan ma maimakon su bi sai su ce wa qalu la tadharunna alihatakum, kada ku kuskura ku bar abin da kuke bauta mawa, ku daina bauta masu, ku dage. Wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Duka waɗannan gumaka ne. In kuka diba cikin Ar-Rahiqul Maktum za ku ga an yi bayanin su kuma da kabilun da aka raba mawa. Shi wancan Amru bin Liha aka ce shi ya je can ƙasashen Sham ya ɗauko su bayan an rufe su da ruwan tufana. Wannan shi yasa aka ce cikin jahiliya shine mutum na ɗaya da za a yi ma azaba, wanda bai kawo musulunci ba, amma saboda munin abin da ya yi sai an mai azaba a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ya gan shi a cikin wuta yana zagayawa kamar a ce an fasa cikin shi, kayan cikin shi na dawur dawur a cikin wuta, saboda shi ya dawo asali ya dawo ma waɗannan mutane da wannan bauta ta gumaka. Amma lokacin Annabi Nuhu waɗannan su ne gumakan da aka yi ana bautar su, kuma mutane suka zo suna ba manyan gari suna ba da shawara kada a ƙyale su. Ai la tatruku ibadata hadhihi, kada ku babbauta waɗannan. Qala Muhammad bin Ka'ab, wato Muhammad bin Ka'ab ya ce hadhihi asma'u qaumin salihin, waɗannan mutanen Ya'us, wannan Wadda, Suwa da Yaghuth da Ya'uq da Nasra, su biyar, ya ce asalin su mutanen kirki ne. Kanu baina Adam wa Nuh, sun kasance tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh zamanin su. Wa nasha ay ba'dahum qaumun ya'taqiduna bihim fil ibada, sai wasu mutane suka taho ya'taqiduna bihim fil ibada, suna kwaikwayon su wajen bauta. Fa qala lahum Iblis, sai Iblis ya taho, kun ji shi shan nan ba na ɗayan nan da muka fara magana. Yace law sawwartum suwarahum, da za ku yi mutum mutumin su, ku yi surorin su ku aje, kana an shatu lakum wa aswaq ko wa as mina ku ya ce wa asdaq, mina ka ya ce mala Abubakar was menene waswak wasraq, shi yafi. Wato da za a ce da za ku abun nan ɗinsu, ku zo ku yi mutum mutumin su ku aje, da shi yafi sauri kuma yafi hanyar da za ku bi wajen ku bauta masu, ku bauta masu, kun ga kudan kun kwaikwaye su kenan. Fa fa'alu, sai suka yi. Thumma nasha qaumun, kun ga yadda ya tafi ya mance. Lokacin da ake magana irin rataye hotunan wasu abun nan, da can baya muna ganin kamar ba zai abun nan ba, yanzu daga yanzu da aka yi ta yi din ba gashi nan ba da ake ganin mutane sun ci gaba ba, kun ga wasu ne masu hoton sujada ba, sun zo sun ɗauko hoto sun aje. Kuma ni ma na taɓa gaya maka wani da ya ce ya zo ya aje hoton shehin sa ne a cikin falon shi saboda kada barayi su shigo su yi mai sata. To daga nan ba shikenan ba ya tafi da ake gudu. Fa fa'alu, saboda haka suka yi. Thumma nasha qaumun min ba'dihim, Sannan wasu mutanen suka taho, faqala lahum Iblisu innal ladhina kanu ay min qablikum, waɗanda suka kasance gabaninku, kanu ya'budunahum, su waɗannan suke bauta mawa, fa abaduhum, su ma sai suka bauta masu. Faftida'u ibadatul awthani ay kana min dhalika alwaqt, dan haka bautan gumaka ya faru ne tun daga wancan lokacin, irin waɗanda aka sassaƙa. Wa summiyat hadhihi sura bi hadhihi al-asma, aka yi ma waɗannan mutum mutumi suna da waɗannan sunayen waɗannan mutane, da annahum sawwaruha ala surati ulaika alqaumi, domin sun yi su kamar yadda waɗannan mutanen suka yi, yadda suran kowane irin shi aka yi kwaikwaya aka yi. Wannan yana nan cikin Fatawul Qadir juz'i na 5. Sannan qila wa qad bayyana alqur'anu, alqur'ani ya bayyana mana anna Nuhan labitha da'iyan qaumahu muddatan tawilatan. Ya nuna mana Annabi Nuhu ya kasance yana kiran mutanensa, ya masu da'awa zamani mai tsawo, min zamani, wato tawila min zaman, walam yastajib lahu illa qalilun, amma ba wanda ya ansa masa daga cikin mutanen nan sai yan kaɗan. Qala ta'ala wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani, ba wanda ya imani da Nuhu sai yan jama'a kaɗan. Wastajala qaumuhu al'azab, azab Allah ta'ala, kuma mutanensa suka ce azabar Allah ma ta zo, su ba za su yi imani ba, kada ma a dame su. Nuhu yana ta masu wa'azi, ku ji tsoron azaba Allah in ba ku yi, suka ce ka ce azabar ta zo. Qala Allah ta'ala anhum, Allah tabaraka wa ta'ala babu labari, qalu ya Nuhu, suka ce ya Nuhun, qad jadaltana fa aktharta jidalana, ka yi jayayya da mu, kana jayayya da mu, fa aktharta jidalan, ka yawaita jayayya da mu, fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, ka zo mana da abin da kake kyace mana da shi, kana cewa in ba mu imani ba azaba za ta zo, kana cewa in ba mu imani ba kaza zai samu mu, ka ce kazan ya zo inda gaske kake, ka ce abin da kake ma mu tsoron nan ka ce ya zo. Ku ji fa irin wannan kyace abin nan ba, abin nan ba. Qala, sai shi ko ya ce masu inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha'a, Allah tabaraka wa ta'ala shine zai zo muku da wannan abu shi ma in ya ga dama, ba ni ba ne, ba a hannuna abin yake ba, wanda zai zo maku da shi shine Allah tabaraka wa ta'ala, shi ma in ya so. Wa ma antum bimujizin, amma fa ku sani ba za ku gagare Allah ba, idan azaba ta zo ba wanda zai gagare Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? Thumma awhallahu ila Nuh, sannan Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Nuhu, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'iz bima kanu yaf'alu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba Annabi Nuhu labari cewa ya Nuhu, mutanenka yanzu fa ba wanda zai imani, waɗanda suka riga suka yi ɗin nan ka haƙura da su, amma yanzu daga baya wani ya imani, ba wanda zai imani naka, kada ma ka ɓata rai, kada ka damu da abin da suke aikatawa, ba za su bi ba. Laqad kana Nuhun alaihi salam, Annabi Nuhu ya kasance ai wannan alaihi salam shadidul mahabbati lil imani qaumihi. Shi Nuhu alaihi salam ya kasance yana tsananin son mutanen su yi imani. Ku duba yadda annabawa suke, suna jin tausayin mutanen, suna son mutanen nan su yi imani saboda su samu rahama. Fa'alama Allah subhanahu annahu la yu'minu minhum ahadun, sai Allah ya sanar da shi cewa ba wanda zai imani daga cikin su. Liyazula an qalbihi ma kana qad hasala fihi min tilka mahabba, saboda ya gusan masa abin da ke cikin zuciyarsa na son wannan su musuluntan nan, a cire masa wannan abu, ba za su yi ba, kada baka damu. Arrafahu Allah ay azza wa jalla, Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya sanar da shi annahu mu'adhibuhum wa muhlikuhum, zai azabtar da su, zai halaka su ma, ba za su yi imani ba. Arrafahu al-bari, Allah mahalicci ya sanar da shi annahu mu'adhibuhum bil gharq, zai azabtar da su ne da nutsawa, za a nutsar da su. Walamma kana as-sabilu alladhi bihi yahsulu an-najat min al-gharq ay takwinu as-safina, ai saboda haka sai aka ce masa hanyar da za a tsirar da waɗanda ba za su shiga ruwan nan ba, tunda dai nutsar da su za a yi, to hanya ɗaya da za a samu waɗanda ba za su halaka ba su su tsira shine ka aikata jirgi, ka zo kai wani jirgi da za a sha. La jarama amara Allahu Nuhan an ya'idda safina, ko shakka babu kawai daga nan kawai Allah ya sanar da Annabi Nuhu yadda zai jirgi. Fa auha ilaihi an yasna'aha, ya ce mashi ga yadda za ka yi jirgi don a tsira. Tun da Annabi Nuhu bai yi wannan sana'an ba, ba sana'an shi kenan ya sassaƙa ba ko wani abu, amma abinda Allah ya so a yi kawai za a yi. Amarahu kuma bayan nan Allah yukhatibahu fil ladhina zalamu wa ma'ahum imra'atu. Sannan ya ce sannan kuma idan ruwa ya zo lokacin da za a halaka mutane, To kada ka roƙe ni komi, mutanen nan azzalumai ne, halaka su za a yi gaba ɗaya, kuma daga cikin su ma har da 'yan cikin gidanka, har da matarka. Ba ma gaya mai na ɗan shi ba, amma matar shi aka gaya masa cewa kakka yi, kakka roƙe mu. Wa kanat ay taskharu min Nuhin wa min da'awatihi. Ku ji, matar shi ce ita take mai izgili, tana izgili a game da Nuhu da kiran da yake da wa'azin da yake yi, sai ta riƙe mai izgili. Wasta'malat ay wastaslamat hadhihi ash-shaqiyya lishaytan wattakhazat al-kufra tariqan. Ita wannan mara arziki matan Nuh ta koma ta miƙa wuya kawai ga shaiɗan, shaiɗan take bi, kuma ta riƙe hanyar kafirci, ita ce hanyar ta, ita ba za ta yi musulunci ba. Shi yasa aka ce lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutan kanata tahta abdaini min salihaini min ibadina fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'an. To ka duba ga sunan, kaga ga sunan, ga matan Nuhu, ga matan Lut. Allah ya ce bari a buga misali ga waɗanda suka kafirta, kun gani gashi nan, gashi dan a gani ba su bi ba. Wal inat, da taurin kai, ta ɗauke shi, shi ko sulukan shine hanyanta. Wasukhriya usluban, izgili kuma ta ɗauka shine tsarin ta, ita ta mai izgili, kuma yana mijinta, ita tafi kusa da shi amma ita tafi kin shi. Laqad taqarrara masiruhum wa intaha al-amru fihim. Saboda haka an riga an zartar da komi, an tabbatar al'amarin su ya ƙare. Aka ce fala tukhatibni fihim bidu'a'in lahum aw alaihim, kada ma ka roƙe ni a kansu ko ka ƙare masu wata addu'a ko wadda za ta taimake su, ko duk komi an gama kawai, ba ma sai ka ɓata ma kanka lokaci ba. In maganan roƙo ne a sassauta kada ka yi, in maganan a ƙaro ne ma an gama masu wanda ma kai baka tunanin irin shi. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu, ai bi du'ai. Famatan tahal qada'u imtana addu'a. Wannan wata ƙa'ida ce, aka ce duk lokacin da hukunci ya riga ya ƙare aka zartar da shi, to addu'a ba ta da amfani, ba addu'a ba amfani a wannan lokacin. Akwai na har da yayi nan, malam ya ce qultu ay yaqsudu huna alqada'ul mubram, a yana nufin mubarram. Aka ce ana nufin hukuncin da aka riga aka yanke an zartar, alladhi la hilata fihi, wanda babu wata dabara ciki, to ba addu'a ba za ta yi amfani ba. Amma alqada'ul mu'allaq, amma qada wanda shi ba riga an zartar ba, an ce za a yi ne, fa du'a yanfa'u fihi, addu'a tana amfani. Shi yasa wajen kaddara, watan lokacin da za ku ga an ce kaddara ko ba ta mai da abu, ba ka yin wannan hukuncin sai ka koma inda malamai suka ba da amsa. Mun yi magana cikin addu'a wadda wa aka tambayi, aka ce wani wurin aka ce la yaruddul qada illa du'a, ba abin da ke mai da kaddara sai addu'a. To wace irin kaddaran? Kaddara ce mubarrama wadda aka yanke ko kaddara mu'allaka? To nan za ku ga malaman na bayani a cikin littafin, sai mutum ya koma can. Akwai qada al-mubarram wanda an riga an yanke an gama, kawai abun nan zai. Akwai qada wanda yake shi ko wannan mu'allaq ne, za a yi amma lokacin shi bai yi ba. Shi wannan addu'a tana sauƙaƙe shi ko ta ma kauda shi gaba ɗaya. Kamar misali an ce bulok zai faɗo ma mutum, bai riga ya faɗo ba, yana ta'adda. Aka tashi abin zai faɗo sai a murmushe bulon ya faɗo. Bulon ne ya faɗo amma a murmushe. Da bulon da ya faɗo a murmushe da wanda ya faɗo yana bulok, yaya? To ko kuma ka zo ka kauce, murmuso ya murmuso ya zube a ƙawawunka akan abun nan, ko a kauda ka daga kan shimfiɗa, kana kwance kan shimfiɗan sai zai murmuso ka juya sai ya faɗo, amma ya faɗo kuma kan shimfiɗarka, amma ya same ka. To haka al'amura suke. Ya fito? To addu'a sai wannan ne. Wantaha al'amru wa asdara al-bari subhanahu hukmahu al-adil ala al-kafirin bit-tufan. Al'amari ko ya ƙare, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da al'amarinsa, wato na hukuncinsa da ya na adalci akan kafirai da ruwan tufan. Wa yasna'ul fulk, ya koma ya ci gaba da jirgi. Yanzu jirgi ake, an ce ai jirgi, an fara jirgi. Bada Nuhun alaihi salam bi tanfidhi amri rabbih fi ittikhadhil fulki. Annabi Nuhu ya bi umarnin ubangijinsa tabaraka wa ta'ala cewa za a yi jirgi, kwale-kwale, jirgin ruwa, ya fara aiki. Walam yakul li Nuhin wala li ghairihi ma'rifa bi sun'il as-safina. Annabi Nuhu da shi da waninsa lokacin ba su iya jirgi ba, babu wanda ya iya. Lidha faqad awha Allahu ilaihi san'aha, amma da Allah tabaraka wa ta'ala sai masa wahayin sun'aha, yadda ake yi. Wa allamahu kaifa yanbaghi an takuna, kuma ya sanar da shi yadda jirgin ya kamata ya kasance. Qala ta'ala wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina.
Ka je kai jirgin nan da wahayin mu kenan, ana gaya ma yanda za ka yi, ana nuna ma, ana nuna ma, kuma a idanunmu muna kallon abin da kake yi. Za a ce ɗauki nan haɗa, ɗauki nan haɗa. Na wa shara'a Nuhun alaihi salam yasna'u safina. Annabi Nuhu ko ya je fara yin jirgi. Wa adda al'uddata lidhalika, sannan yayi tanaji duk abin da ake so a yi tanaji akai, tunda za a buƙaci abinci, za a buƙaci kaza. Wa yabdu anna imra'atahu kanat tarahu wa huwa yanqulu wannan ba wannan ashkhab, wannan akhshab. Yace aka ce an ruwaito matar shi tana kallon shi lokacin da yake ɗaukar katako. Duba mutum cikin gidan ko kusa da abin nan yana ta aiki, iyalan gidan shi na kallo, ba mai taya shi saboda gani suke ko aikin banza ne, ba shi da wani amfani. Matan ma ita ce take shugaban izgili, ita ce za ta sa 'ya'yanta ta ce ku je ku taya babanku aiki. Na kawai ba ruwansu, na ta kallon shi, na ta jirgin nan, yana ta jirgi, yana ta jirgi. Maimakon ma ta yi shiru ta ƙyale shi ya ta yin abinsa. Wa min thamma yabda'u al-amala fi sana'atiha ala shakli safina. Tana gani ana ta aiki, tun dai tana ganin kaman ba zai abun nan ba, har ta fara ganin alaman jirgi ya fara fitowa. Walakin laysa qulbar bahari, sai dai ba kusa da rafi ba, a gida ake jirgin. To ta ta ƙara izgili. Aw qurba naharin kabirin, ko kuma a ce kusa da wani rafi babba, duk ba nan ba ne, cikin yashi ana kwale-kwale. Mimma athara dihshati imra'atihi wastighrabiha, wannan ya ƙara ɗimautar da matarsa, ta ƙara ganin wani bakon abu. Warahat tas'aluhu fi tahakkumin, ta koma tana masa tambaya da gatse, shine tahakkumin, irin da gatse na izgili shine tahakkum. Idan mutum yana ma magana yana gaya ma silly silly questions suke ce masa, ya riƙe ma wannan tahakkumin kenan, ya nema da gatse yana nuna to ma za tasna'u bi hadhihi wannan akhshab, ay ma ya'no, me za ka yi da waɗannan katakon da kake tattarawa? Ni na ga kana haɗa wani abu. Faqala Nuhun safinatun anju biha ay wa man ma'iya min almu'minina idza jaa amrullah. Yace jirgin ruwa nake yi wanda zan tsira da ni da wanda suka yi imani da ni idan al'amarin Allah ya zo, za mu shiga mu gudu. Faqalat fi sakhriya, ta ƙara faɗi cikin izgili, wa aina alma'u alladhi tajri alaihi safinatuka? To ina ruwan da jirgin naka zai tafi akai? Akan yashi ne jirgi? Ta fashe da dariya tana izgili. Matan mutum ne masa izgili. To yanzu da Allah ko jogo kake a gidanka ba ta zo ta nema dariya zaka ji daɗi? Inda me jogo? Ladan ga ya mai jogo. Yawwa. Kai ga ya mai Mustafa mai jogo. Da wa daga. Yawwa. Bari in ƙara nemo wani. Kai ga ya mana jogo, Allah mai jogo. Kujera. Ta ce jogo. Gara ma to kai wataƙila da kace haka nan ɗin. Wa zai gaya mai, gaya mai kai mai jogo? Gaya mai. Yawwa. Ƙarshen ta a ta wajen mai ɗan Borno mai jogo. Yawwa. Ɗan Borno. Baka taɓa ji. Malam Zani, gaya masu kai a huta. Jogo. Eh. Ana ba daga. Ana ba daga. Eh, na ba za eh. Hausa ce ba irin ta ku ba, ko kulle kai Hausa abin da ku sani wai ku ce ba irin Hausa ku bace. To ni dai na sani, so ku faɗi naku ku. Ai wanda ya gane sai ya ce ya gane, ba wayo ake so a riƙa yi ba. In ka gano sai ka ce kai ka gano jogo shine kaza, amma ku kaza kuke ce mai, yanzu mu ne ba mu iya ba. Eh? Idan kuka je wajen inda ake kawo kaji a cikin abun nan, wannan abun da ake zubo su da yawa a taho da su, ya su dai shi ku a wurin ku to? Akurki? A ina wanda ake ajiya su kwana kenan. Eh. Eh? Ban ji ba. To da geza ba baka san shi ba daidai da haka da. Ya kuke ce mai? Kuku. Eh. To naku kenan. Ko an ce kuku ko an, to shi jogo ya yake? A to. To, wani, eh, kaji, kaji. Oho, na? Akwai bambanci. Eh, shi ne ya. Kai ga ina, kai ma ai kai ruwan da daɗi ne. Kai ko ga ya mana, wannan ba ƙarfe ba ne balle ka ce. Eh.
To ala ayyati halin, ɗauka ma ka ce a kurkin ko irin wancan ɗin da ake wanda ake aje masa su riƙa kwana. Ai kurkin ma kala kala ne, akwai babba, akwai ƙarami, akwai wanda za a yi do abun nan ba. To kaddara shi kake yi, amma ta zo ta kalkata ma dariya cikin gida, za ka ji daɗi? Kai ko tukka kake yi, matarka ta zo ta yi ma dariya, wallahi ba ka ji daɗi ba. Kana tukka igiya kawai ita ta tsaya ba abin da take ma sai dariya, sai ka ji baka jin daɗin wannan abin, ka ce ke tafi dai ki bani wuri ni in yi abin da nake yi. To walle wannan fashi annabi ne daga cikin ulul azmi fa yake. Su su yi alfahari ma da Allah ya taimake su suka fito cikin mafificin annabawa daga cikin masu daraja biyar. Idan aka ɗauke su su 124,000, za a zo a ware guda 20, wannan 110 annabawa ne manzanni. Aka taho aka ce ciki a waro guda 25, duk yana ciki, tun daga can yana ciki. Aka ce a ware biyar ulul azmi yana cikinsu. Wai amma su yi murnan cewa da Allah ya yi su cikin gidan wannan bawan Allah. Malam sai suka koma matar shi ita take mai izgili. To kaga wannan har yanzu kuma haka ake. Shi yasa malam abin da wahala a koma ita ce take izgili, ya za a yi? To bari yau su ga yadda jirgin ruwa zai tafiya a yashi. Haka ba take cewa bari su gani jirgin ruwa a yashi. Azunnu annaka, ku ji inda ta ka abun ba ma daɗi. Ta ce azunnu annaka juninta, ina ganin fa ka haukace. Ita ta ce juninta, ka haukace da aljanu, au asabaka masu min ghadabil aliha, ko masu waɗannan abun bautar da kake tabawa sun shafe ka, sun bauta, sun batan ma da ƙwaƙwalwa, ko dai aljanu sun buge ka, sun haukatar da kai, ko kuma ya zama na kudu tun zamanin Annabi Nuhu an san aljanu na buge mutane, amma wani shi zai ce babu. Ai ta rigima da mutane, kuma wani kwando shi ya tawo shi ke kare kuma wannan ilimin. A za a yi magana ga littattafai ga magabata tun daga zamanin annabi, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin bayin Allah, su Ibnu Taymiyya, su Ibnu aka taho, su Ahmad bin Hanbal, aka taho, aka taho har yau, aka taho manya-manyan malaman duniya duk su ce ga mas'ala nan, sai a samu wani bututu malam ya fito ya ce wai babu. Eh? Na? Kwalin banza, kwalin wofi. Ina amfanin kwali in bai tabbatar da abin da aka yi ba? Ina amfanin kwali? Kawai mutane wani kwando, wani kwando. Shi mai ni ba ma wai shi, ni da ma mai magana ke magana da kanshi, amma kwando, malam bututu, kwando bai riƙe ruwa. Kwando shi ke fitowa ya ta gardama, ya ta zagin malamai, ana ƙyale shi. Bai karatu ba, ba wanda ya san makarantar shi tun da aka san shi bai iya karanta ko shafi ɗaya na littafi. Ka tura mai littafi bai iya karantawa. Amma ya fito ya zagi malamai, duk malaman da ka sani, manyan malaman da ake ji da su, mutumin nan ya zage su kuma ya kwana lafiya. Ko ilimi ba a bai ƙarya, a kwana a tashi, a kwana a tashi, wata rana ana nan za a gayyace muhadara, matsayacin ya je sai dai ya zo ya musu labari. A gayyato shi wata rana, yadda ake gayyatar malami a ce je muhadara, shi ya je wata rana. Wata rana kana nan za a zo a ce to an ga dai kullum wannan bawan Allah yana tare da babban malami, kullum yana tare da babban malami, su ma sun gayyata a wani wuri ya musu muhadara, ba shikenan ba sai a je a yi mu gani. Ai ba a maka ilimi ƙarya, wanda mutum ya sanin ai ba da ƙarya yayi ba, dan ya san ya koya ne yake aiki amfani da shi na tunkawo. To sai ka tashi ka shiga gonar wasu kuma ka je ka ce nan ma za ka je kai ta noma, baka san ta ba kuma. Wata rana za a gane abun, ana nan ana nan, kai dai mutum ya ta karatu. Mu shawarar da aka yi ta bamu nan tuntuni mai ta karatun mai ta yi, ana nan ana kwana ana tashi, abu zai fito fili, wata rana kowa zai gane. Fa hal yaqilu an tasira safina ay alal yabasi, yanzu zai yiwu a ce maka jirgin ruwa ya tafiya akan busasshen wuri, akan yashi kawai, kan tsibirin dutse, abin nan yashi, jirgi ya ta tafiya. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, duk lokacin da wasu mutane suka wuce akan shi suka ga yana wannan aikin, sai su yi masa izgili. Wa qalu ya Nuhu sirta ba'da an-nubuwati najara, kaji izgili ko? Su ce ya Nuhu, kuma bayan annabi ka koma masassaki ne, yanzu kai kafinta ne, ka bar annabtakan, ka bar da'awar, ka bar wa'azi, ka bar kira, yanzu ka koma kafinta, kana sassaka jirgi da katako. Inna hadha la shay'un ujab, kai wannan abu ne mai ban mamaki, daga annabtaka koma sassaka.
Kaga duk wannan nau'i ne na izgili. Qala al-Mawardi rahimahullahu ta'ala, innahum lamma ra'awhu yabni safina, yayin da suka gan shi yana sassaƙa wannan jirgi, yana yin ta gata nan kaman gini, yana ɗaga ta. Walam yushahidu qablaha safinatan ay buniyat, a kafin wannan lokacin ba su taɓa ganin an yi jirgin ruwa ba. Qalu ya Nuhu ma tasna'u, suka ce ya Nuhu, me kake yi? Qala abni baitan alal ma, ya ce zan yi wani ɗaki ne akan ruwa. Ga ɗaki kai, kaga daga nan dole ɗaki akan ruwa. Su ba su ka suranta ba su taba ganin abu ya tafi akan ruwa fa haka ba. Su ga ana yi a gefe. Me za ka yi da wannan? Gashi kayi da wurin zama an lulluɓe, kun dai gaida jirgin ruwa ke, an yi wurin zama, an yi wurin ɓoyewa, an yi wurin kaza, yadda ruwan ma ta sama ba zai taɓa mutum. Me za ka yi? Ce zan yi ɗaki ne da zai hau kan ruwa kuma ya ta tafiya. Suka ce to ɗaki akan ruwa kuma ya tsaya, za su yi kallo. Fa'ajabu min qawlihi wa sakhiru minhu, suka yi mamaki, suka yi ta izgili, yau za mu ga yadda za a yi ɗaki akan ruwa, za mu ga yadda za a yi ɗaki akan ruwa. Faqala lahum Nuh, sai Nuhu ya gaya masu ya ce, za ku sani, in taskharu minna, idan ku ne mana izgili yanzu, fa inna naskharu minkum kama taskharun, mu ma za mu rama wannan izgilin da kuke mana kamar yadda kuka yi mana. Radda muka tsira ku kuka fara nutsewa a ruwa, za ku sha mamaki ran nan. Intaha Nuhu minhu, ai nan yanzu kaman wajen bugu ne sai ya ɗauki wani wurin ya maida wani wuri. Kamar yanzu zaka ga intaha ai Nuhu min sun'i safina, ya kamata annabi Nuhu ya gama jirgin ruwansa, to sai ta ƙasan sai ta ce intaha ai alladhi suni'at, sai ka ce in ka ce minhu kaga ta can abun nan ne, to sai ya zama alladhi ai suni'at ai minhu safina, ko wanda daga nan ne aka yi jirgin, ya gama jirginsa, ya yi abun nan ɗinsa, wanda yake daga nan ne aka yi abun nan ɗinsa. Zakaral mufassiruna wa ghairuhum aqwalan an nau'il khashabi alladhi suni'at ai minhu safina. Kaga yafi ko malamai sun yi magana, an yi ta saɓani wai da wani irin abu aka yi jirgin ruwan nan, da wani irin katako ne, wa an hajamiha, yaya jirgin ruwan yake, faɗinta da abun nan ɗinta da kauri, wa tuliha da tsawonta, wa ardiha da faɗinta, wartifa'iha. To kaga duk wannan mu ba mu da buƙatar shi. Shine malami yake cewa irin wannan abun mu ƙyale shi kawai, ya dai yi jirgi an shiga maganan kaurin katakon, balle har yanzu ka ce to 2 by 2, ko ni ban san katako ba, 2 by ko wane ne su, akwai dai nambobin su 2 by, har da 2 by 6, kai akwai 2 by 6, oho ni ban san su ba. Na akwai ko 2 by 7 ma, 2 by nawa, 2 by 6 da 2 by 3 da 2 by 4, 2 by 2 kuma 2 by 2, sai kuma wani ɗan siriri irin wannan, shi ban san sunan shi ba. Shi to kaji an ƙara ɗurka ɗikan nan ne kenan masu faɗi planki. To shi ne nan sai mala ya ce kada mu ɓata lokacinmu a kan wannan, mu riƙa neman wai kaurin katakon da aka yi jirgin da shi nawa nawa ne, 2 by nawa ne ya sa 2, wane ne wane ne ya sa ya jirgin, tsawon katakon, length ɗin tsawon shi da faɗin jirgin da wane ne, wannan kawai kada ya dame mu. Kawai mutane ne kaɗan suka yi imani, kuma kaɗan ɗin ya kwashe su a jirgin suka tafi, ba a bar kowa ba, shikenan mun gama samun abin da muke nema. Ya fito ko? Saboda kada mu riƙa yin fudul. Wa qala Shihabuddin al-Alusi, shi ko cewa ya falhariyu bi halin man yamilu ila al-fuduli, kai ce kai abin da ya fi dacewa ga halin wanda yake karkata zuwa ga fudul, irin maganganun da ba su ba sai an abin su ba, an yi umina kawai ya imani bi annahu alaihi salam aino, kawai ya yadda shi dai Nuhu sana alfulka, yayi wannan jirgin ruwa hasba ma qassa Allah ta'ala fi kitabi, gurgurun yadda Allah ya ba mu labari, mu imani kawai an yi jirgi, ya tsawon shi yake, ya faɗin shi yake, da katako kaurin wani irin kauri, wani irin kaza, duk wannan kada ya dame mu, mu dai mu yadda an yi jirgi. Wala nakhudu fi miqdari tuliha, kada mu shiga sai mun gano tsawon jirgin, wa aradiha da faɗinta, wartifa'iha da bisan jirgin, ai min ayi khashabin sana'aha, daga wani irin katako yayi, a ce katakon akwai jako, akwai afara, akwai wane ne, ba ruwanmu da wannan katakon, kalan shi wani irin katako ne, ko akwai wani menene kace ma, akwai wani timba, akwai waye waye na mahogany, da wani mai subul subul shine mai kyau, irin wanda suke a wannan abun. To duk wannan ba kada mu damu da wannan, kawai mu dai Ya dame mu cewa sai mun gano irin wannan, ba wani fudul ne wannan, ba mu da amfani kamar abin nan ɗin shi. Wa bi kam muddatin atamma amalaha, ko mu ce shekara kwana nawa yayi ya gama aikin, sati ɗaya yayi, wata ɗaya yana yi, ko sai da aka yi wata 6 ana yi, kamar yadda wasu sun matsa ma kansu sai sun gano wata nawa yayi yana jirgin. To duk wannan ba fa'ida ba ne. Li'anna al-qadr al-madhkur fi al-Qur'an, domin abin da aka faɗi cikin Alqur'ani kawai ko li'anna hadha al-qadar, ai a na tsallake ne ko, ai na yi tsallake ne ma gaba ɗaya ko, ila ghairi zalika mimma lam yashrahu al-Qur'an al-kitab, da wani wannan wanda Qur'ani bai mana sharhi ba, ai walam tubayyinhu sunna as-sahiha, kuma sunna ingantatta bata bayyana mana ba. To kanmu da wannan. Qala al-imam al-Fakhr ar-Razi kenan, ya ce wallazi na'lamuhu, mu dai abin da muka sani, annahu kana fi sa'ati, jirgin nan dai yana da faɗi tunda ya kwashi mutane da yawa, ay al-fulk, bihaythu yattasi'u lil mu'minina min qaumihi, domin ya dai ishi a kwashi mutanen da suka yi imani daga cikin mutanensa, walima yahtajuna ilaihi, da kuma abin da suke buƙata na dan abincinsu, wali husuli zawjaini ay min kulli hayawan, kuma aka ɗauki ko waɗanne mutane dabbobi ne da kowane abu da aka ɗauki guda biyu su ma irinsu. Li'anna hadha al-qadari madhkur, domin shi irin wannan shine wanda aka ambato mana fil Qur'an. Fa amma ghairu dhalika al-qadru fa ghairu madhkur, amma in ba wannan ba ba gaya mana ba. Wa farar tannu, ana nan sai aka ga ruwa ya yi fasau, jirgi ya fito. To ai wanda kamata ya gaba wata rabu sai ayi haƙuri dan wani abu in an ɗaya kai, amma fa da yawa ko to eh dama dan Borno sai ya ce wai a jira wanda ba su zo ba. To wanda ba su zo ba sai a riƙa jiran sun yanzu in rabo za a yi sai a bari sai gobe a sake sabo. Na ka ce mi ya shafe ku, saboda haka za a tsaya da kada a ƙara wani. To shi ke na tsaya da gwafarar tannuri, yanzu ruwa zai faso, ruwa ya zo an gama jirgin ruwa, yanzu sai alama yadda za a yi a ga yadda za a tsallaka. To Allah ya ba mu mafita. Ai littafi ne ba komai, an zo sai a koma doro daga yadda aka tsaya. Na'am. Na'am. To subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا، نقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. جزاكم الله خيرا. الله يبارك فينا جميعا.